بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا. ولقد أتوا، حقيقة sun shuɗe، على القرية التي أمطرت مطر السوء، sun shuɗe da alƙaryar da aka wa ruwa na halaka, قرى قوم لوط, garuruwan mutanen Annabi Lutu. Fa ahlaka Allahu ahlaha, Allah ya halaka mutanen garin Lutu, li fi'lihimul fahishata, saboda aikata su alfasha, shine tarawa da maza. Afalam yakunu yarawnaha, halan ba su zamo suna ganin wannan alƙaryar ba, kuma suna da labarin dalilin halaka su? Allah ya ce bala, sun sani, sun kuma gani. Fi safarin ila Sham yamurruna bi aradi qaumi Lut, suna shuɗewa da garuruwan mutanen Lutu a halin tafiyar su zuwa Sham. To ya kamata su tsorata su bar kin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan kada abin da ya same su su ma same su. Balbari ba rashin sani ba ne, kanu la yarjuna nushura, sun zamo ba su tsoron tashi gobe kiyama gaban Allah subhanahu wata'ala, shine la yakhafuna. Dan da suna jin tsoro to suna ma fata da sa ran cewa za a yi, amma son wai ya zama ba a yi da haka suna wani cewa ba su tsoro. Kamar yadda sai da ka cewa musun su cewa ana tashin kiyama da tada jiyojin waya ya karyata su, ya tabbatar da cewa sun san akwai tashin kiyama. Da babu wannan a zuciyarsu da ba za su damu wurin cewa sai sun karya tashin kiyama ba. La yarjuna nushura, ba su tsoron tashi gaban Allah gobe kiyama a yi masu hisabi. Wa idza ra'awka in yattakhidunaka illa huzwa a hadha alladhi ba'atha Allahu rasula in kada la yudilluna an alihatina lawla an sabarna alaiha wa sawfa ya'lamuna hina yarawna al'azaba man adallu sabila. Wa idza ra'awka, idan kafirai suka ganka, in yattakhidunaka, ba su riƙonka, illa huzu'an, sai mahazu'an bihi, abin yin izgili da shi. Ya kulu da za ka suna cewa kan izgili, a hadha alladhi ba'atha Allahu rasula, yanzu shi wannan wai shine wanda Allah ya aiko ya zama manzo gare mu? Hadha Muhammadu, wannan shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, alladhi yaqulu, wanda yake cewa innahu rasulun min indillahi tabaraka wa ta'ala, wai shi nan manzo ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Suna faɗin wannan magana muhtaqirina lahu an risalati, suna masu wulakanta shi da ganin wulakantuwar shi akan ɗaukan manzanci daga Allah zuwa gare su, ba don wani abu ba, li'annahu bashar, dan yana mutum. Yaushe mutum shi ko wani koma wane ne, wani mutum ya isa ya shiga tsakanin Allah da bayan Allah? Babu wanda ya isa. Shehu ya ce ban da shirme da hauka, kun ɗauki duwatsu da itace kun ce masu Allah, amma ga mutum kun ce wai tun da mutum ne bai zamowa jekada tsakanin Allah da ku. Ce wace yana hauka ce ga in ka da layudilluna, sai su ce Muhammadu ya kusa ya batar da mu, shine ya juyar da mu an alihatina, daga barin bautar gumakanmu. Da mun bai mishi da yanzu ba a bautar Lata da Uzza. Laula an sabarna alaiha, ba dan mun yi haƙuri ga bautar gumakanmu ba duk da matsin shi, la sarafana anha, da ya juya mu daga barin bautar gumaka. Allah ya ce rabi da su, wa sawfa ya'lamu, da sannu za su san rashin kyawun abin da suka yi, hina yarawna azaba, sanda za su ga azaba iyanan gani na ido, fil akhirati, al akhirah, sawfa ya'lamu, da sannu za su san man adallu sabila, wahi bacewa ga hanyar rayuwa da hanyar ibada, akhta tariqan, mafi kuskurewa da bacewa ga hanya, Ahum su ne suka ɓace, amil mu'minina ko mu'minai? Za su gane lokacin da aka tashi hisabi, a kai mu'minai aljanna, su ku a kai su wuta. Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, afa anta takunu alaihi wakila. Duk abin da suke yi ba dan rashin sani ba ne, a biyar son zuciya ne. Shi wanda ya bi abu saboda bai sani ba, to ana sa ran in ya sani zai dawo ga hanya. Amma wanda yake ga sani ga race, ya sani kuma ya ƙi biyar daidai saboda bi saboda son zuciya, to wannan ba yadda za ka yi ka zama wani wakili wanda zai iya hana shi bin son zuciya. Innal hawa la huwa al hawanu bi ainihi wa sari'u kulli hawan sari'u hawani. Duk wanda son zuciya ta ya kada shi, to wulakanci ko ya gamu da shi kenan, kuma ba zai ji wa'azin mai wa'azi ba. Amma shi jahili da ya yi sani, shi kenan sai ya koma ga daidai. Shi da ake cewa malam ga sani ga race, wai sai ya ce rashin sanin a illa. A'a, racen dai a illa. Shi a raita, ba ni labari, man ittakhadha ilahahu hawahu, wanda ya riƙe son zuciya ta yi shine abin da ya bauta mawa. Idza ra'a hajaran hasanan, in ya ga dutse kyakkyawa, yattakhidhuhu ilahan, sai ya riƙe shi gunki abin bauta mawa. Kaga sai a ce bautar gunki ya kai, ba gunki na ice ya bauta ba ko dutse, son zuciya shi ne. Son zuciya ta gwada mai ya ɗauki wannan duci ya mai da shi abin bauta. Inda ku za a gane yana bautar dutse kyakkyawa. Wai za ra'a shajaratan yuhibbuha, in ya ga wata itaca wanda ya kaso hiye da dutsen nan, yattakhidhuha ilahan, sai ya jefar da dutsen nan ya riƙe itacen nan ita ce ubangijin da ya bauta mawa. Kaga kenan ashe son zuciya ce yake bi, ba icce ba, ba duci ba, ba wani abu ba. To haka wasu mutane sai ga sun yi batunka, sun ciri nasu liman da nasu masallaci, kamar son wannan mutum suka yi, saboda sun bakka sun kama shi. To yau da gobe da ta haɗa su, yadda aka ce maka batacce, mushriki, ɗan bid'a, shi ma haka za a ce mishi, sai a yi tawaye a sake wani liman. In bai ci ruwa sai a wace a ban masallacin, ko in na'ibi ne ko ladan ya ga cewa kamar an raba an bashi abin da ba a bashi haƙƙi ne, sai ga ya koma ya ja irin shi sun sake masallaci, an bar tsohon limamin da an kai maka tawaye saboda shi. Ashe kaga son zuciya suke bi, ba wannan mutum ba. Kaka gane yin shi fiye da su, dukkan su son zuciya su guda ne, aka taru aka ce da kai an liman. To haka wasu bautar gumaka suke, suna bin son zuciyarsu ne wurin ibada da suke yi. To yanzu wanda ya riƙe son zuciya ta yi shine abin da ya bauta mawa, afa anta takunu alaihi wakila, kai ka isa ka zama mai kiyaye shi daga barin bin son zuciya ta yi? Shine Imamu Gazali ya ce ba yin nasiha ke da wuya ba, karɓan nasiha shi adda wuya, saboda ɗanɗanon nasiha ga mai bin son zuciya ya yi murɗaci. Duk mai bin son zuciya ce ba zai daure ba, yau ka zo kai mai nasiha, gobe ka zo kai mai nasiha. Har akwai mai cewa sani wuta in kai Allah, sani wuta, haka da Allah ya ka izgili ba da kai ba. Don haka duk mai bin son zuciya ba zai karɓi nasiha ba, saboda bin son zuciya yana makabtawa, yana kuruntawa, yana kashe zuciya, mutum bai ganin komi sai son zuciyar nan nashi. Allah kiyaye mu daga bin son zuciya. To shi ne Ubangiji ya ce yanzu kai kana ganin duk wanda ya riƙe son zuciya ta yi shi ne abin da ka bauta wa, kai ka isa ka zamo wakili wanda zai kiyaye shi ya dawo da shi daga barin bin son zuciya ta? Ai baka isa ba kenan. Haka Allah ya ne. Kaga ka tambaya ba amsa yake so ba, Ubangiji na son kawai gajiyar da kai, ta'ajiz, cewa kai ka yi kaɗan, ka yi kaɗan ka raba mai son zuciya da son zuciya ce.
Kaga babu sujada ta son zuciya, akwai kabila, akwai bari, amma mutum yan son zuciya ta ya biye ƙari ko ya biye rage, babu sujada da zai mu wannan son zuciya ta illa sallah ta baci. Am tahsibu anna aksarahum yasma'una wa yaqilun in hum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Am tahsibu, koko kana zato ne, anna aksarahum, mafi yawan kafirai, yasma'una, suna jin wa'azinka da Qur'ani, sama'a tafahumin, irin ji na fahimta? Ga kan kunnuwa fake-fake kuma sun tara hankali ga ganin su da ganinka, to wai halar tsammaninka suna fahimta abin da kake gaya musu? Ma'ana ba su fahimta. Aw yaqilun, ko kana zaton suna hankalta su fahimci abin da kake nuyi? La, ba su jinkaji na fahimta, ba su hankalta abin da kake gaya musu. Me yasa? Yace in humu illa kal an'ami, haka suke, ba su zama ba sai kamar dabbobi. Ga su gaban ka, jiki na mutum, kai na mutum, hannuwa na mutum, idanu na mutum. Ya ce amma can a zuci ga kura da su. Ga su dabbobi ne gabanka, kai kana gani kamar mutane ne. Ce in humu illa kal an'am, su ba wasu ba ne illa haka sai kamar dabbobi, ba su da hankali irin na mutum. Allah ya ce kai dabbawa ai gwamma dabba da su, balbarahum su adallu sabila, su ne mafi bacewa hanyar shari'a, minhum, daga dabbobi. Dabbobi dabbobin ne kawai, amma suna da hankali irin nasu, suna da kuma umfani irin nasu. Kaga dabbobi sun yi kafirai da annaha, domin dabba tanqadu, tana jawuwa da man ya ta'ahaduha, ga wanda ka kula da ita ko da yaushe, ya kawo mata abinci, ya kawo mata ruwa, ya share mata wuri, to ta san ko wane ne. Ko gyaran murya ce ta ji, to za ta natsu, saboda ta san mai kula da ita, masoyinta ya zo. Kuma in ma hauka ta kai, idan ta ji shi ta iya kawai ko murya, ta natsu. Babu dai kamar Ya'fur, jakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi da yake in manzon Allah ya hita alaihi salam bai koma natsuwa, ya taɓanna, ya ta abubuwa cikin gida, ya ta abubuwa cikin gida. Amma da ya ji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ta iya shi, in ya zo inda yake yan natsu, shi ya bai ƙara motsa wani wuri. Allah sai manzon Allah ya kira shi ya aike shi. To fadar bege ya ce in banda manzo Allah ba ka aikin jaki, kuma jakin nan ya je biya buƙata, je kira mana ne kawai, sai a ga ya juya, sai ya je ƙofar gida, sai ya gurun gurun da kai ne gurun yana buga da kayan to kan ga jaki ya afu, sai ya juya. Wato ka san manzo Allah ya ce ka zo na kiran ka sallallahu alaihi wasallam. Kuma da manzo Allah ya rasu, bakin ciki ya dame shi, ya je samu rijiya kawai ya sunkuya kai da ya faɗi ya mutu. Me ya kai da rayuwa bayan manzo Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam? Kaga wanga jaki ba kahirai ba ko sun musulmi da yawa ya yi su. Jakin manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam ya afu. Sallallahu alaihi wasallam. Ya ce balhum mu'adallu sabila, su sun fi dabbobi ɓacewa, da an ha domin ita tana jawuwa liman ya ta'ahadu, ga wanda ke bibiyar ta, yana zuwa ko da yaushe na kula da sha'aninta. Wahum, su ko kafirai kaga, la yudi'una maulahum, ba su biyayya ga ubangijin su, majibincin lamarin su, almun'imu alaihim, wanda kai masu ni'ima. Kuma da yake sun sani, da za ka ce mu kowane kafiri waƙa ruwa, zai ce maka Allah. Waka raya shi, zai ce maka Allah. Waka kaza, zai ce maka Allah. To ya bi Allah ko da.
Bauta ba dan ni'imar da Allah kai mishi, amma ina ba zai bi kenan dabba da ta bin mai mata ni'ima ta yi shi. Al'an'amu a'qalu min al-kuffar, dabbobi sun fi kafirai hankali. لأن الأنعام إذا دعوتها لشيء من العلف تتبعك. Dan su dabbobi ko ba san ka ba, idan ka kira su zuwa ga wani abu na ciyawa ko wani abu wanda suke ci, za su bi ka saboda wannan abu, ba dan ka ba. A to su bi Allah ba dan Allah ba, dan ni'imar da Allah kai musu mana. Amma tunda sun kasa bin Allah dan yana Allah, dan ya halicce su, dan ya jibince su, to su bi Allah dan ni'imar da Allah kai musu, ba su yi. Ba nan aka yi kiwon wani sa ba, Alhaji Jaci ka kula da shi, Alhaji Jada. Da aka zo za a yanka shi, ya kuwa dukkan burundin da an ka kira, an kai an kai, ba mai matsa kusa gare, saboda ya fahimta da kashe shi za a yi. An kai an kai, sa bai matsuwa, sai an kira wa Alhaji Muhammadu Jada. Ko da sa ya ganai kawai sai ya natsu, ya ɗauka abinci ne ga mai rabbun ni'imati ya taho, sai ya natsu. Jada ya zo ya kama igiya, sai ya miƙa barundai, sai ya fashi da kuka shi Jada. Shehi ya ce, ashe da tumi inda ne sun ka hika kenan. Ya ce, wallahi Shehu, ganin nake na ci amanar shi, shi yasa da ya kuka, ya amince ba na ba da shi a yanki, shi yasa da kuka, dan da bai zo ba ba mai iya matsa kusa gare shi. To amma da ya ga rabbun ni'imati sai ya amince, ya miƙa waya, da ya kama sai miƙa mai wuka, sai ya fashe da kuka shi na Jada, ce na ci amanar sanka. To kaga kenan dabbobi sun fi kafirai, sun ƙi bin Allah dan yana Allah ya ce a bi shi, kuma sun ƙi bin Allah dan shi ne ubangijin ni'imarsu. Idan ka gwada musu ciyawa za su bi ka, wai za rafata laha asan tafirru anka. Kuma dabba in ka ɗauki sanda kai kamar za ka buge ta, sai ta sheƙa da gudu. Su dabbobi ko da yake ba su da ala mai son rayuwa, amma suna da ala mai gudun mutuwa. Shi ko ɗan adam ala biyu gare shi, akwai ta son rayuwa, akwai ta gudun mutuwa. To shi dabba bai da ala ta son rayuwa, dan bai da wani ambition, bai da wata buƙata da wani garadi nan gaba, bai da wani amali. To akai ko kana da agara, kana da amal, dabba ba ta daka, ba ta da abin da ke son rayuwa, to amma tana da na'urar da ka gudun halaka. Da haka da ka daga sanda sai ta sheka da gudu. To shi ko kafiri Allah ya daga sandan, ya jarrabai, ya gwada mai akwai wuta, ya gwada mai akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, amma na nan katakau ya ce kai wannan duk magana banza ce, wa ya ce ya gani? Kuma abin ban haushi za ka ji wani musulmi na cewa lahira ai mun daɗe muna ji. To me ka nuna kenan? Ƙarya ce, mun daɗe muna ji. To in ka ce mun daɗe muna ji kenan baka yadda ba, wa ce ya gano? Ko kai abu a ce an baka da Allah ka ce a ƙaro, to Allah abokin wasan ka ne? Balle a ce ka ci amana Allah zai kama ka baka ji tsoro ba. Kaga an ɗaga ma sanda baka gudu ba, ana wurin dabba ta fi ka. Wa man ta'ahada bil in'am tanqadu lahu, wanda ya bibiye ta da ya mata ni'ima za ta jawo zuwa gare shi, bi akasil kuffar, sabanin kafirai. Allah ka je musu ni'ima amma kuma sun ƙi jawa ga umarnin Allah. Allahu almun'imu farru anhu, Allah da kai makafirai ni'ima sun gudu sun bacci, to ina za su? Ba mai ni'ima sai shi, shi da adda ni'ima, shi da kai masu, kuma sun guje shi sun ce wurin wa? Kaga hauka kenan. Walam ya'u alladhina da'awhum ila rahmati farru anhu, annaba da ke kiran su ku zo ga rahama, su ma sun gudu sun ba su, to wurin wa za su? Wa man da'ahum ila an-nar ittaba'uhu, shedan da ke kiran su zuwa ga wuta sun bi shi. Hadha ashaddu hamaqatan min al-an'am, mai wannan hali ya hi dabba wauta. Shi yasa Allah ya ce in hum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala khalaqal insana, ya halicci mutum, wa ja'alahu barzakhan baina khalaiqihi, ya mai da mutum shine tsakanin shi da halitta tai, kamar babban jikada kenan, wanda Allah ba zai hito kiri-kiri ya ma mutane dabba halitta abu ba, Sai dai ya gaya ma shi wannan wanda ya zaɓa, shi ko ya je ya gaya masu abin da suke yi da abin da alkhairi da abin da ashar. Khalaqal mala'ikata la yasluhuna illa lil ibada. Halitta sai su kashi kashi, su mala'iku ya halicce su ba su kyautatuwa ga komi sai ga ibada. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Wa la yasluhuna illa lil ibadati wa ma'rifati Allah Tabaraka wa ta'ala wa dhikrihi fi jami'il awqat. Su mala'iku ba su ingantuwa, ba su kyautatuwa ga komi sai ga ibada da sanin Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma zikirin Allah cikin dukkan wakuta. Wa khalaqal hayawanat, ya halicci dabbobi. Al'an'am shine dabbobin jin daɗi. Waja'ala la tahtamu illa bi shahawatay batniha wa farjiha. Su dabbobi ba su himmantuwa da komi sai ga biyan shawar cikin su da shawar farjin su. Iyaka ta dabba kenan, ta ci abinci ta biya bukatarta na sha'awa. Alhayawanatu laysa laha shughulun illa al-aklu wa shurbu wa shahwa. Su dabbobi babu wanda ya dame su illa su ci, su sha, su biya sha'awarsu. To kaga kai dan adam, in ka zama baka da wata buƙata, baka da wata himma, sai ka ci ka sha ka biya sha'awarka, ka yi abin da yake jin daɗi da gare ka, to ka zamo dabba. To dabba tana da godiya kuma tana da tsoro ga mani'imcinta, to ta hika. Wa khalaqa siba'a, ya halicci zakoka da dabbobi masu farauta. Laysa laha shawatun fi ghairi iftiras, ba su da sha'awa cikin abin da ba farauta ba. Alƙatil shi ne kawai su kashe su zaki, su damisa da sauransu. To kaga kai ko mutum in ka zamo sha'awa kawai ka zubar da jinin dan uwanka, ka kashe dan uwanka, ka tashi daga mutum ka koma zaki ko ɓauna ko dai wata dabba mai mugunta. To kuma sai Ubangiji ya ce ula'ika hum sharrul bari'a, wanda ya koma haka to sai ya zama gwamma waccan dabbar ta zaki da shi, dan zaki ya san zakoka yan uwa ne baya cin su. Shi yasa a ƙasashen Turai wanda ake so a burge da su tun suna jarirai sai a dinga ba su nonon zaki, da shi za a rige su ba na mutum ba, za su tashi da nonon zaki sun ka girma. To kuma dabba ban mamaki tana raga ma yaro, duk abin da yaro zai mata ba ta damuwa don ta san bai santa ba. Kamar labarin shi ɗan rubuci ke bayawa a wa'azin shi cewa da zaki da mata ta suna kwanci rukukinsu, wasu mutane sai suka sakaci yaɗiyarsu ko ɗanɗansu ya ɓace cikin daji, ya kama tahiya sai ya cimma inda zaki da zakanya suke kwanci, shi ma sai ta ya ga dawaki ya kama wasa da su, ya koma wurin shi zakin, tun yana jan gashi har ya ce ya ja mai lebe, ya ja mai ido, ya ja mai hanci. Zaka yana cewa, a sarki, a za ka bari yaro ƙarami zo yana wasa da kai har da taɓa maka hanci ya ja maka lebe? Ce ba su ba san ne ba, an ce yara ne ma guda biyu, ce ba su ba san ne ba. Suka yi ta wasa da shi, su ja ka koya gurnani dan su bari ne, su ja lebe, su ja hanci. Ya ce ita kuma duk hankalinta ya tashi, za a bari yara suna wasa da zaki sarki? Ya ce rabin su ba san ne ba. Uwaye suna biɗar su can. Allah ya kawo wasu ayari rukunin zaki, suka hangi yara, suka sheko da gudu, la ga wancan ga wani, aka sheko da gudu, suna dibawa sai ga zaki, sai suka turje, sai aka ja da baya da gudu. Ya ce ba ta kin ga wanda suka sani, su yi so ga ɗiyan san ma saboda gani na sun bar ɗiyan sun basu ga baki ɗaya. To kaga ashe balhumu adallu sabila, idan mutum ya koma mai son sha'awar zubar da jini da tashin hankali, kaga mu yanzu yaranmu sai an gama da shaye-shaye sannan ake irin wannan turowi din. To wanda ya sha abin da ya sha ba ma mutum ba ne dan bai ko da hankali, ya zamo wata dabbar daji, gwamma dabbar daji da shi. Kuma ko da za a kawo gwamnati ya riga ya haukace, kuma da matan bai ilimi ba, kuma sai da ya rena uba ne da uwa ce sannan ya bi ku.
Dan duk wanda ka ji magana uwaye ne ba zai ba su ba ya bi wasu. To mutum ya riga ya haukace, an kafa gwamnati da taimako ne, kaka za a ba shi ofis. In ana son ofis sai a ce a nemo wani wanda ya ilimi, wanda adda hankali, wanda adda tarbiyya, wanda ya bi uwaye ne, wanda ya bi mutanen kirki, sai a bashi ofis, a bashi kantareriyar mota sabuwa, a bashi kuɗaɗe. Ɗan turuwe na ji na kallo. In ya je iskanci da mu aka kaza kaza kaza, sun riga sun haukata shi. In ya matsa a sa wasu da ba su da hauka ko sun ka shi ya hauka su dankara mai kashi. In abin ya matsa a ce duk wanda ya matso gate ɗin gama na a harbe shi. Muna hizba wata ta zo cewa ɗan ɗanta sun zo gama house a lokacin an harbe shi ga kafa, kuma an kai shi sel, an hana kai shi a kai shi asibiti. Don Allah hizba ta taimaka. Ka ce ya an kai haka? Eh, dama dai suna da su ne baya da banye da shi bai basu dan iskanci ne da rashin jin magana suka kama shaye-shaye. Na ce to iya daga Allah ya hutar da ke, rabe da shi, rabe da su da abunsu, rabe da su. Ta ce a to ai, na ce a to bi inda yana jin magana ki da ba zai ce ya bi su ba. To tun da bai jin magana yanzu kun ba su ganin irin su, kun bai gane ba, rabe da shi. Ce to ai kawai za ta lalace. To ni me zama su, ni ba zan ce ba. Tunda an sa doka a lokacin kada wanda an ka gani sun ka zo za su yi zanga-zanga shiga, an ka kore su, sun ka ƙi koruwa, dole kuma a sa bindiga. In dai bai kamata a sa bindiga mai harsashi ba, tunda wannan ba ma sai an kai ga zafi ko hayaki na kore su. Amma saboda an kagara da a wannan gwamnatin ne wasu daga cikinsu suka hau saman bene suka iske kwamishinan matasa da addunansu kan an hana musu allowances. To ina hannun wannan abu? Da haka nan mutum zai iya komawa zaki, ya koma kura, ya koma kare, ya koma kuje, wani kuma ya koma ɗawisu, ya zama bawan jiki ne kawai, shi dai ya kawa ya kaza ya kaza, bawan ɗawisu. Wani ya zama raƙumi, ga sunan dai. In humu illa kal an'ami bal humu adallu sabila. To mutum ya ƙoƙari ya tabbata mutum cewa wala kad karramna bani adama, in ji Allah. Mu Allah da muka yi halitta mun sani hakika karramna bani, mun girma dan adam. To kai da Allah ya girmama, kada ka zamo kamar dabba a ce kuma bal humu adallu sabila. Wa khalaqa shayatin, sannan Allah ya halicci wasu shaidanu, ja'alahum ahla makarin wa khadi'atin, ya halicci shaidanu ma'abota makirci da yaudara. To kai dan adam ka yi ƙoƙari kakka zama shaidan ne Allah ya halitta da suran mutum, jiki na mutum, komi na mutum, amma zuciya zama ta shaidan ce. Ƙulla makirci da ƙulla yaudara da rashin abun da a daidai. In ana so a ce wani mutunci, kai za a ce a nemo a baka kuɗi lalata, je ka ci uban wani. Gaban kowa za ka iya zagin mutane komi girmansu, kuma suna amfani da irinsu, wai ko kare da rana ce. Akwai wani gwamna mutane suka dame shi ga cewa ka san buƙata ta biya, to ba kowa kuma ake son gani ba. Sanda ana bidan mutane kowa ma so aka yi, amma in aka samu kuma buƙata ta biya to ba kuma kowa ake so ba. Galiban ma wanda aka saba da shi in ba a da buƙata yanzu gani aka zai ta kallon wane ne wancan, wane ne wancan wanda ba kowa ba, a yanzu ko shi a kowa, sai ya ƙaurace musu ya samu sabbin abokai, ya zama yaudara kawai. To da aka dame shi sai aka samu wani, duk da cewa da ya rasu Allah gafarta mishi, da an gama sallah ce to jama'a kowa ya koma aikin da an kasa shi, kuma mai girma gwamna ya sakata ya wala ya mai da hankali ga aikin da aka gaban shi. Ba daidai ba ne kana kwamishina an baka ma'aikata ka zo ka matsa ma gwamna, to me za ka faɗa mishi? Ka ce ka tsana aikinka. Yan siyasa an yi kaza an yi kaza, an ba ku kwangilolin ku, an ba ku kaza. Tsarguwa ku dole kai in kana da mutunci kaga kamar zai ce wani, kuma in ya rena ka sai ya kira sunanka. Haka in an zo cin abinci, to kun zo kun dami mai gida, an gama cin abinci ko sai mai gidan ya wani bi ya dona kai, wani bi in ta ɓaci a shiga dole a ta dariya, an san sa shi an kai.
Shi kuma bai da komai ga wani hauka ɗaya ce, sai kuɗin shan ƙwaya za a bashi. To ka kakka yadda ka zamo shaidan ma'abota makirci da yaudara. To ka ji abin da Allah ya halitta, wa khalaqal insana, sai Allah ya halicci mutum, wa jama'a fi hadha kullan. Shi ko mutum da an sarki sai an ka tara mishi da kirki da rashin kirki, da arziki da ciya, duk an ka tara mutum. In ya ga dama, Allah ya so shi da kirki, ya yi kirki, ya yi kirki, ya yi ibada har ya zama mala'ika, har ya zama ula'ika hum khairul bariya. In aka so a mai da shi bawan duniya ko bawan ciki da farji, sai a ƙawata shi wannan ya koma kamar jaki, ko ya koma kamar kare, ko ya koma kamar kuje, ko ya koma kamar biri, ko ya koma kamar mi, sai ya koma ula'ika hum sharrul bariya, ban masu da shi. Ya ga dama a mai da shi wurin cin mutunci da lalata mutane da tsaransu da kashe su, ya koma kamar zaki ko damisa. In ya ƙara ya zama ula'ika sharrul bari'a. In aka zo aka so a mai da shi shaidan da makirci da yaudara, sai a sa shi wannan hanya har ya zama gwamma shaidan da shi. Yanzu yan an zo da ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shaidan zai gudu ya baka. Shi ko shaidanin mutum in ka ce a'udhu billahi, sai ce minash shaitanir rajim, gyara sahu, sai ku gyara sahu, ya zo ya ci gaba da lalata da zai maka, bai gudu dan kayan ta'awizi. Ba abun da ka raba ka da shaidanin mutum sai dai Allah. To da haka dan aka ce al-insanu sayyidul makhluqat, mutum shine shugaban duka abin da Allah ya halitta. Ashe in ya tsaya ga matsayin da Allah ya shi akai shi. Wa khalaqal insan, ya halicci mutum, wa jama'a fi hadha kullum, ya tara dukkan wannan nau'o'in bayi ne abun halitta cikin mutum. Al-insanu fihi shahwatun in ittaba'aha yasiru bi sa'ir al-an'am. Shi mutum Allah ya sanya sha'awa a cikin shi, saboda sai da ita ne duniyar za ta rayu, da aka sa mai sha'awa, amma kuma in ya biye mata zai koma kamar sauran dabbobi. Idza ishtagala al-insan bi shahwatay batni wa farji faqat kharaja min al-insaniya wa baqiya min jumlati al-an'am, wal an'amu khairun minhu. An sa maka sha'awar ka ci abinci, ka sha abin sha, ka sadu da iyali, amma kai mutum in ka biye ma waɗannan sha'awa su kaɗai suka dame ka, to ka tashi daga ɗan adam ka koma cikin jimlar dabbobi. To dabbobi na da mahasin masu kyawu, amma kai ba ka da. Wal an'amu khairu minhu. Yanzu wanda ka son harka ta amana da tsaro, kare zai sa kare Allah ya ba shi amana, ya ba shi tsaro, ya ba shi sai da rayuwa ta dan ya kare rayuwar mai shi ko wani abu na mai shi. Baka da iko taɓa kayan mai gida ne, komi yake jin yunwa, komi abai da lahiya, komi ka kai ka sassare shi da komi, ya yadda ka kashe shi bisa da ka taɓa dukiyar mai shi. To ɗan adam wa haddin zamanin da muke ciki yanzu, na kusa gare ka na jikinka, wasu ma ɗiyansu, wasu jikokinsu, wasu abokansu na kud da kud, kai wasu ma matansu za su haɗa kai a zo a halaka su. Ta haka shi gwamma dabba da su kenan. Wa in tatabba al-ghadaba wal iftirasa wal fataka al-qatala wal fitana kharaja min al-insaniya wa sara min jumlati siba, was-siba'u khairun min hadha al-insan. Allah ya sa maka hushi kai ɗan adam dan ka iya kare dukiyarka, ka iya kare mutuncinka, ka iya tsira da rabonka. Da in mutum ya zama samna, to ba abin da zai iya rayuwa ya samu nashi ya zama nashi a cikin wannan duniya. To in mutum hushin nan kuma ya wuce wuri da son farauta, komi ya ga cewa sai ya kasara shi da ƙarfi da yaji, bai da abun wani naka, da kuma kashi gila da kashi. A yanzu a ce kawai wane wane ya dame mu, mai maganin shi. An yi wani wanda ke cewa a je a yi mai yan shara, kawai haka zai ce. Su sun san menene yan shara, a sara hannun dama, a sara hannun hagu, shikenan an gama da mutum. Wani kuma a ce suwa za su kawo mana da wani ya dame mu, a je a kawo da wani. Su sun san ko ba a ce wani da wani ba, sun san da su ake. Akwai wani wanda wani shugaban kasa ke cewa Duniya bai tsoron kowa irin wani. Me yasa ya ce saboda wani duk da kai ba ka gane ka ɓata mashi rai, sannan ba za ka gane ya haƙe ka ba, zai ɗauki fansa a kanka, kuma ba zai taɓa yahe maka ba, sannan ba zai taɓa gaugawa ɗaukar fansa ba. Za a yi abu ya dariya, kai ka san cewa to ka ɗauko ruwan dafa ka, amma shi ba zai hushi ba, kuma ba zai rawa na nan yana zaune sai ran da Allah ya jeho ka cikin koma tai kawai sai ya riƙe. Ya ce kuma shina da mutane 'yan ta'adda wanda yake shi ne komi nasu, duk abin da suka zaci cewa ko suka san in an yi zai ji daɗi, sun yarda su mutu yin abu. Kuma yanzu za ka yanke su tsoka tsoka, sunan shi bai hito dan wallahi bai sa su ba, amma shi sun kawa, amma wallahi bai sa su ba. Da ko ka so ce shi ne ba su cewa, kuma in ma sun ce bai tabbata, amma in sun yi zai ji daɗi, kuma zai saka musu da alkhairi irin nasu cewa sun yi abin da ya kaso, kuma zai ambata wannan abin da sun kai ba. To kaga wannan ba ɗan adam ba ne, tuna ya mutane da yan uwa ne, kila ma musulmi ne irin shi yake ma wannan. Shi yasa kowa yake jin tsoro ne. Ana cewa manya kaga ta kowa ba wanda ya ga taka, har yau ba a cewa ga laifin wani, babu shi. Amma shi kuma kowa kake ya san abubuwan da yake da za a daga guda ka tashi aiki. To da haka wanda ya zamo zaki, kuma ba irin wanda aka yi kirari da ga waƙa ba, a zaki ne na hakikatan, bal huwa sharrun minhu, ya yi zakin daji sharri. To sai kai ƙoƙari kai ka tsaya ga kiyaye haƙƙinka da kiyaye mutuncinka da iyalinka da kuma jawo abin da zai amfane ka na halal, ba ka zamo zaki ba. Wai za ta tabba al-makar wal khadi'ata wal khiyanata kharaja min al-insaniyya wa sara min jumlati shayatin. An sa mutum dubara, shi makaru makirci, to yakan tashi daga dubaru. Wurin dubara da shi kan shi yaudarar da khiyana duk alama ce na cewa kana da hankali, kana iya shirya mahita ko ta ƙure. To amma in ba wajen gaskiya ba ne, to wannan kuma sabo ne kake. Ai lokacin da zotul Ahzab, Nu'aym ya zo ya ce, ya Rasulullahi, na zo in musulunta. Ba san ta inda ya biyo ba, ya zo ya musulunta. Da ya musulunta ya ce, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka gane ne ce na iya makirci da yaudara ta yaƙi. Kaga yaƙi ne ce ina iya sa yaudara ta da dubara duk in wace su kuma a yaƙi kuma a gane ni ba. Da haka da za ka yi mani izini, da na hutar da kai, sai in ce in sa dubara irin tamu ta yaudara duk sai in kore maka su. Ai ba komi, ka je, na maka izini. To amma sai na zage ka. Ce ni? Ya ce kai sai na zage ka. A don ban zage ka ba suna amince mani. Zan aje maganar na yi imani in faɗi abin da na ga za su yadda da shi na ƙarya gare ka don su yadda. Ya ce ka je, duk abin da za ka faɗi Allah ya gafarta maka. Allah ba su sai ya ce alharbu khud'a, na aka samu shi alharbu khud'a, yaƙi ɗan yaudara ne. Kaga sai ya je wurin mutanen Yahudawa ya ce musu, ku kun dai sani, kun san tsakanina da ku ba a tuhuma ta tsakanina da ku. Suka ce a tuntun muna tare da ku. So ni ban iya in ji abin da zai cuce ku in yi haƙuri da shi, ko me zai same ni, ni na yarda saboda in kare mutuncin ku da soyayyar da ke tsakaninmu. To me aka yi? Ci abin da zan faɗa muku sirri ne, sai in kun yi haƙuri za ku ruha mana asiri, dan idan ya bayyana tuni na tashi aiki. Ce a ba wani faɗi mana. Ce to a dai ba ka san munafiki sai ya tsaya, to a dai ba magana. Ce ka faɗi. Ya ce to ni abin da samu labari, Ƙuraishawa da kun ka kirawo su taya ku yaƙi da Muhammadu sun yi nadama, saboda kun san jinin su guda, yanzu sun zo kuma sun yi nadama, sun sadu da shi ta gehe daban ba wanda ya sani, amma an kulla alkawarin cewa sun tuba, su samu dattijo 70 cikin ku su bashi ya kashe su tahiyar su. Eh, a kai wani ta aka ce ba haka nan su Yahuda cewa yi da an fara yaƙi za su gudu su ba, kuma kun san ba ku imani. To Ƙuraishawa ana fara yaƙi gudu za su. Da ga shawara, ku ce su ba ku dattijo 70, Sai ku riƙe wurin ku, in an gama yaƙi lami lahiya ku ba su dattijansu, in ko sun bari an kashe ku sai ku kashe nasu, amma da Allah ku rufa ni. Suka ce to shi kenan, ba mai ji sai wurin Ƙuraishawa. Ce Abu Sufyan, kun zo yaƙi da Muhammadu, ce amma ga shi yau da gobe da gobe kun yi kwanuka, ga sanyi, ga iska, ga abun nan, abinci na karewa, ko ba a zuwa. A Yahuda ce ai akwai abin da na ji ga Yahudawa, to amma kuma kaɗin waɗi abin ya zama wani abu. A'a, da Allah ga ya muna. To ai Yahudawa sun yi nadama, sun iske annabi, sun iske Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sun ce sun yi nadama, shi to su ba shi dattijo 70 na Ƙuraishawa ya kashe, ya yahe musu. Dan haka ba za ku ta yaƙi ba, kuna nan sai kun ga wani abu ya faru. In sun ce ku ba da jingina, wallahi kan ku ba su. In ku za ku ba su, kusan cewa kun bayan ne a kashe, amma ni ku rufa ne sai an ji mu. Ya koma wurin yan uwa ne ga Gafan, ya ce masu to kun dai san ina yaudari kowa ban yaudara ko i. To yaƙin nan shi su Yahudawa ba ƙasar su bace? Ƙasar su ce. Na'am. To su Ƙuraishawa ba ɗan uwansu ba ne ya butulce ya gudo? I, to mu yi an namu haka kawai mu shiga shan ba shanu. To su za su shirya kansu, mu kuma mun jawo gaba da ba mu taɓa faɗa da mutumin gaba kenan, mu mun ka sai gaba tsakaninmu da shi. To ya kenan? A'a, mu dai mu sa ido, in an ware yaƙi ba sai mu taya mu ba. To amma ku ruha ne ba khadi'a kenan ba da yaudara. Shi kenan sai Yahudawa ana nan sai ga baƙin Ƙuraishawa sun zo cewa kai mu zaman gawa ya ishe mu, ya kamata gobe Asabar a tashi da yaƙi ko a koma a gida. Su ka ji maganar Nu'aymu ko mu ta yaƙi ran Asabar a mai da mu biran da aladai, kuma a fara muna fara su gudu, mu ko mun ja annabin Allah, ai mun san annabin Allah ne, kakanninmu ai sun ja annabi an ka mai da su birau, an ka mai da su aladai. Sai an ka dawo, kai ku je ku ce musu muna gaishe su, yaƙi ba ai sai sun ba da mutum 70, mu aje jingina. In mun aje jingina sannan kun ba mu yaƙi ran Asabar, saboda ba mu ibada ba mu komi ran Asabar, to ayi mu sun yi abai da su biro da alade. An ka ce kun ga maganar na ayi mu ko mu ba da dattijawan mu a kashe. To haka dai sai ya zama rikici ya shiga tsakaninsu, sun ɓata. To sai Allah ya aiko da iska ya zamo ya raba tsakani, aka kore su gabaki ɗaya. To da haka yaudara da makirci asalinta tana da amfani ga mutum, amma in kai shi wurin cutar da ɗan uwanka ko kuma wurin saba ma Allah, to ka zama shaidan, gwamma shaidan da kai.
Wa idza tatabba'a al-makra wal khadi'ata wal khiyana kharaja min al-insaniyati wa sara min jumlati shayatin.
Idan ya biye ma makirci da yaudara da cin amana, ya tashi daga mutuntaka ya koma shaidanu.
cikin jumlar
Kuma ma wa shaidanu khairun min hadal insan, shaidan ya yi wannan mutum alkhairi. Wa iza taba ibadatallahi wa dhikrihi wa ma'rifatihi kharaja min al-insaniyya. Idan mutum kuma ya bi bauta da zikirin Allah da ma'arifa ta Allah ko da yaushe, ya tashi daga mutuntaka, saboda mutum ai ajizi ne, ɗan tara ne, bai cika goma ba.
Allah
Sannan mutum duk wanda yake ya ce biyan na kasu ba ma kuntu aina kabili, duk yadda nake dai mutum nake ajizi, duk yadda nake ko da nake ga wasu zamani, to ni ba Allah ba ne, kuma ba masumi ba ne, ba manzon Allah nake ba, ina nan dai mutum. To ka kama bauta Allah da zikirin Allah da ma'arifa, kaga ba ma sai harshen ka ya motsa ba, tunanin arifi kawai ya yi ibada daraja wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To in mutum ya kama haka, to ya zamo ba mutum ba, ya zamo mala'ika. Wa haza khairu min mala'ika, wanda yake haka da'iman wa abadan bai rabuwa bai mancewa da Allah, to ya fi mala'ika wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Fali hada tajid alqur'ani yaqulu, da haka qur'ani kake samu da cewa ula'ika, waɗanda suka biye mason zuciya suka zama dabbobi ko namun daji ko shaidanu, hum su ne sharrul bariya, mafi sharrin halitta Allah gabaki ɗaya. Wurin kuma alladhina amanu amilus salihati sai ce ula'ika hum khairul bari'a.
Mutumin da ya zama ibada kawai da zikiri da ma'arifa, babu rabkana tsakanin shi da mahaliccin shi Allah, bai da wani abu wanda yake nashi ne sai dai na Allah da manzon Allah alaihi salam. Saboda kace la ilaha illallah, ma'anar shi ka miƙa komi naka zuwa ga Allah, ba ka da abun da ba na Allah ba, shine la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah alaihi salatu wassalam, ka yadda za ka tahi da rayuwarka ƙare ƙaƙaf cikin biyayya da so da ƙauna da koyi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wanda yake haka, ula'ika hum khairul bari'a, wannan su ne fiyayyen ma halitta ga baki ɗaya. Al-insanu sharrul bari'a, mutum na iya lalacewa zama mafi sharrin halitta. Wal insanu khairul bariya, mutum na iya gyaruwa ya ɗaukaka har ya zama khairul bariya, fiyayyen halitta. Ya sulu li kulli shay'in, yana dacewa ya kyautatu ga kowane abu. Yana nan mutum ɗine amma sharrul bariya, yana nan mutum ɗine amma khairul bariya. Fala hadha la yakunu al-khalifatu anillahi illa min jinsil bashar. To akan wannan ne ba mai iya zamowa khalifa Allah in ba mutum ba, ɗan adam. Alhamdulillah. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا. Alam tara, alam baka yi gani ba, ila rabbika shine baka sani ba, baka yi duba ba zuwa ga Ubangijinka, kaifa madda zilla, da ya miƙa inuwa. Ka san inuwa ba ita kai ba, amma in babu ka babu ta, amma dai ba ita kai ba. Musamman ma in inuwa ka ta shito cikin madibi, ga cikin madibin nan ba kai ba ne, ko ba wani an ka jewa ciki ba, amma in kai gwalo ka ga yayi gwalo, in ka miƙa hannu ka ga ya miƙa hannu, to kaifa madda zilla kenan. Amma tanzuru ila af'ali khaliqika kaifa madda zilla, kai ba ka duba ayyukan Ubangijinka ka ga yadda ya miƙa inuwa. Qala al-mufassiru, mai fassara ya ce, min waqtil isfari ila waqti tulu'i shamsi, tun daga fasfasan rana har zuwa lokacin kullowar rana. Wa kana min haqqihi an yaqula, to Shehu zai gyara amma ji cikin matuƙar ladabi da biyayya. Wa kana min haqqihi an yaqula, kamata ya haƙƙin shi muje ya ce, min tulu'il fajr ila tulu'i shamsi, daga bullowa alfijiri zuwa bullowar rana, ba wai daga bullowar isfar ba. Dan isfar ai kaga bullo alfijir shine farkon keta duhun dare, kuma wannan hasken dai shine ke ta zuwa, ke ta zuwa haɗin rana ya hito. To min can farko na asali. Na'am. إذا طلع الفجر تبقى الدنيا كلا ظلا حتى تطلع الشمس، حتى تطلع الشمس. Shehu ya ce in alfijir ya kullu, duniya za ta koma dukkan ta inuwa har sai rana ta hito, sannan ka ga hasken rana. Wa hadha alwaqtu huwa alladhi yashbahu aljanna. To wannan lokacin daga bullo alfijiri zuwa bullowar rana, ko cikin bazara za ka ji wani iska mai tsananin daɗi da sanyi, kuma cikin ikon Allah komi tsananin ciwo wannan lokaci za a samu sauƙi, kuma har bacci ma mara lafiya zai yi ko da babu magani, saboda alama ce ta yi kama da aljanna. Fali haza, kuma don haka ne addu'a fihi, addu'a bayan kullu alfijiri kayan rana ta hito, marjuwul ijabati, abun ƙaunatan ma samun ijaba ne. ولهذا اتخذه أهل الله أوقات ذكرهم لله تبارك وتعالى. Dan haka bayan Allah suka riƙi wannan lokaci lokutan su na zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga lokacin wurin da su kenan ayi sallah alfijiri, kada ka koma ka kwanta, Allah na rabon arziki kai kana ta kwana. Kaga kenan kamar ka gwada ma Allah ba ka da buƙata, ba ka da sha'awa gare shi. Sai ka zauna ka ta zikiri saboda kana cikin yanayi irin na aljanna. Haza waqtu baddi zilli, to wannan shine lokacin miƙa inuwa ba daga al-isfar ba. Walau sha'a, da Allah ya so, Laja'alahu, da ya sanya shi sakinan ay muqiman, natse wanda yake tsaye wuri ɗaya, la yazulu, ba zai gushe ba, bidulu shams, saboda bullowar rana. Hadhihi shamsu, wannan rana duk da umarninta, allati tarsahu zilla bi mashi'atillah, wanda ka shahi inuwa cikin iko Allah, law sha'a, da Allah ya so, labaka zillu ma'a shamsi, da inuwan nan ta wanzu tare da rana. Sun maja'alnar shamsa, sannan sai muka sanya rana ta zamo dalilan mai shiryawa alaihi gare shi. Ja'alnar shamsa dalilan ala zilli, sai muka sanya rana ita ce dalili ga inuwa. Falawla shamsu ma urifa zillu, ba dan rana ba da ma ba a sani inuwa, balantana har a gane wani abu da gare ta. Thumma qabadnahu, sannan sai muka damƙe ita inuwa al-mamdud, wanda muka mika ta, muka jawo ta, muka damƙe ilaina gare mu, qabdan, damƙewa, yasiran mai sauƙi, khafiyan shine boyayye, bidulu shamsi, saboda kullowar rana. Min ayatin lahi tabaraka wa ta'ala al-lailu wan naharu wad-dai'u waz-zulmatu waz-zillu wal-haru. Yana daga ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala dare da yini da haske da duhu da inuwa da rana. Wa huwa alladhi ja'ala lakum al-layla libasan wan nawma subatan wa ja'ala ash-shamsa nushura. Allah dai wa huwa shine ubangijin da yake ja'ala lakum al-laila, ya sanya dare ya zamo libasan ai satiran, mai suturcewa gare ku, kan libasi kamar tuwayi. Za cewa dare mahutar bawa ko ruhin asirin Allah ga bawa. Wa nauma, ya sanya bacci ya zamo subatan rahatan, huta lil abdan daga zukata, bi qat'il amali, da yankewa ayyuka.
Sai ka
cewa wani in babu dare to sai dai a ɗauko shi gona in ya mutu, amma bai sanya taso ba, sai dai in dare dole ya bari sai kuma gobe ya koma. Sannan shi subatan, an ce akwai wani abu kamar tsoka tsoka yake a wajen ƙwaƙwalwa. To shine in aiki ya ma jiki yawa, aka kai ga kamar inda zai kaka kai ƙarshe, to sai wannan ɗaukar tsokar sai ta ɗan ɗaga daga inda take. To ɗaga wannan sai ya zama jiki bai iya komi, sai bacci ya zo. Sannan kuma cikin dare an ce akwai sinadari wanda ke taimakon wannan na'ura ga aiki. Shi yasa baccin dare guda in ka rasa shi, to sai kai na sati bai koma daidai ba, kamar daren maulidi. In ka ƙi bacci har sahe, insha Allah za a kwana 2, 3 ko sati jikinka bai koma lafiya lau ba. To shi da wajen annan nauma subatan, in aka zo da wannan abin da ya daga da na'ura, sinadarin da ke cikin duhun dare zai sa jini ya bi cikin jikinka ko ina da ko ina, ya koma ya huta, ko wace gaba aikin ta ya koma lafiya lau. Waje alan nahara, kuma Allah ya sanya yini nushuran ay manshuran fihi libtiqa'ir rizqi wa ghairihi, wanda za a watsu a cikin shi don neman arziki da kuma abin da ba shi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala khalaqa lana al-layla kan libas bis-sitri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta mana dare kamar tuwahi wurin ruha muna asiri. Waja'ala lana an-nawma fil layli rahatan lil abdan, ya sanya mana bacci cikin dare don hutawa jikunkunan. Waja'ala an-nahara mahallan ishtigalin li talabir rizqi, ya sanya yini ya zama wurin shagaltuwa don neman arziki. Wa min alamati mahabbatillahi tabaraka wa ta'ala mahabbatul layli lil ibadati wa karahiyatun nahari lil ijtima'i bil khalqi yushghiluka anillahi tabaraka wa ta'ala. Shehu ya ce daga alamar son Allah Tabaraka wa ta'ala ga mutum, so da ƙauna ga dare. Me yasa? Saboda ibada. Wani mutum in dare yayi ba zai kwanta bacci ba, shi kenan, kuma ba wanda zai mai sallama, babu wata harka da za a kira shi cikin dare. Kaga ya samu natsuwa, ga shi ga Ubangiji ne, sai ya tabauta, ya tabauta, ya tabauta har sahiya ta waye. Amma sahiya na yi tun ba gama lazumi ba, har dai yanzu zamanin waya, kyar ka ɗauki waya. Wata waya in ka ɗauka zai minti 30 ko awa guda, babu wani abu da an na dole sai lokacin zai, a'a, ya dai sai yanzu kana nan kana lazumi dan dai ya bata ba. Kuma wani lazumi in ka bar shi lokacin shi ya wuce, To ba da za a yi kuma ka koma samun damar da za ka samu waɗannan. Kamar yanzu ya za ka samu awa 3 cur babu wata ibada, ba wani shuguli na wani wani bai shigo maka ba, in kamar misalin daga 12 ko da ƙarfe 2 har zuwa faɗuwar rana isha'i, da wuya ka samu awa 3 taka cikin yanci, da wuya ka samu. To amma bayan sallah asuba, ka ga mun sallah yanzu 7 ba ta ba, 6 da wani abu aka sallah ko da rabi ne ko wani abu, kaga 7, 8, 9, 10, 11, 12 gani. To sai ya zama bawan Allah saboda son Allah yana son dare dan kaɗaituwa da ibada ga Allah, kuma ya sa mashi ƙin yini saboda haɗuwa da mutane. Yushgiluka anillahi tabaraka wa ta'ala, haɗuwa da mutane zai shagaltar da kai daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ahlullahi badalul ada, suna Allah sun canza wannan al'ada. Ka san ga al'ada da rana ana ta harkoki, da dare kuma sai a yi ta kwana har sahi. Allahu ja'ala an-nahara waqtal ashghal wal layla waqtar rahati. Ga al'ada Allah ya sanya yini lokacin shagaltuwa iri-iri, dare kuma sai ya bar shi lokacin da za a kwanta a huta. Wa ahlullahi ja'alu al-layla waqtal ishtighali billahi tabaraka wa ta'ala, fasayyaru rahata ta'aban fi khidmati ma'budihim. Su kuma ahlullahi bayan Allah sai suka mayar da dare wakacin shagaltuwarsu da Allah Tabaraka wa ta'ala, suka mai da abin da hutawa gare su shine su yi hidima ga Allah abun bautarsu. Ja'alul laila khalwata ma habibihim yunajunahu, sun sa dare ya zama lokacin kaɗaituwa da masoyansu Allah, suna asiri da shi.